Masu kallon Afirka TV 3 akwai na faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a karo na biyu a cikin wannan shiri da muke gabatarwa a wayannan kwanakai. Shirye-shirye ne muke yi na musamman akan abin da ya shafi wato jagoranci a musulunci da kuma siffofin jagora na gari, inda kullum dai muke tattaunawa da Dr. Jamilu Yusuf Zarewa, malami a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria a tarayyar Najeriya. Dakta, muna maka lale marhabin da sake dawowa a cikin wannan shiri.
Yawwa Malam Umar, Allah ya sanya abin da za mu faɗa ya zama daidai.
Amin ya rabbal alamina. Yau masu kallo, a wancan karo mun yi sifofi guda uku, insha Allah yau za mu tashi a sifa ta huɗu a cikin wannan littafi na sifofin jagora na gari da shi Dakta ya rubuta, wanda a kullum in muka zo shiri mukan faɗi cewa ya kamata a ce al'umma sun mallaki shi wannan littafi, musamman masu magana da harshen Hausa, kai har ma sauran manyan yaruka da ake yin su a Afirka, ko da su Zarmani, Swahili. Idan mutum ya buƙaci fassarawa, watakila sai ya nemi izinin malam, idan ya sami izini ya fassara domin a ƙaru saboda gwalagwalan ilimoma da suke cikin wannan littafi. Dakta, a wancan karo mun tsaya a sifa ta uku, yanzu kuma za mu tashi a sifa ta huɗu, ita ce tsara manufofi. Wani lokaci Dakta, da can masana harkar siyasa ko political science sukan ɗan soki yanayin yin fati, a ce wannan yayi jam'iyya, wannan yayi jam'iyya, su dai suna cewa kawai a yi mutum kar a yi jam'iyya. Amma daga baya har su larura ta sa sun dawo cewa kar ka yi mutum ɗin, kuma ita ma jam'iyya ka duba ta, duk da ba shi ba ne mu babban abin da yake gaban mu a yanzu, amma sun kawo dalilansu cewa watakila jam'iyyar za ta iya yin tasiri idan shi ya kasa tsara manufofi, ita jam'iyya ta yi manufofi ta kuma tilasta shugaba cewa dole ya aiwatar da waɗannan manufofi saboda kar ya zidda mata kima a idan jama'a. Kayan kenan malam, hatta da waɗanda ake ganin nazarin su ba ma akan addini ba ne suna ganin ya kamata a yi manufa, ballantana mu da gaba ɗaya rayuwar ana son ta zamanto tana da tsari. Mai malam zai ce akan wannan sifa ta huɗu ta tsara manufofi ga shugaba?
To bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yana da matuƙar amfani ko kuma siffa ce mai mahimmancin gaske ga shugaba na gari ya zama yana da manufofi waɗanda ya tsara, waɗanda kuma yake so ya cimma.
Na'am. Na'am.
Saboda me? Saboda musamman a yanayin tsarin shugabancin da muke da shi a ƙasanmu, manyan kujerun da muke da su, duk iya daɗewar da shugaba zai yi ba zai wuce shekaru 8 ba.
Ƙwarai.
To kaga idan bai tsara manufofi ba, it means zai zo ya zamanto cewa shekarun nan sun ƙare bai yi wani abin kirki ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka yana da matuƙar amfani duk wanda yake shirin takara ya zama akwai abubuwan da yake so ya cimma.
Na'am.
Misali, ina so na yi hanyoyi a guri kaza, ko kuma ni idan na zama shugaba abin da nake so shine in ba da ƙarfi a ɓangaren ilimi, ko ina so in gyara kasuwancin yankin da nake jagoranta.
Na'am.
Idan mutane biyu ko uku suka fito zaɓe, suka fito takara, to wanda yake da manufofi shi ya kamata a gabatar akan wanda sai ya ci sannan zai fara tsara manufofin shugabancinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam za mu ga irin yadda yake da manufofi, yau ya fuskanci can, gobe ya fuskanci can. Za a ga akwai abubuwan da ya tsara ma sai bayan ya bar duniya sannan aka zartar da su. Kamar yanzu misali irin su rundunar da ya sa Usama ya zama jagora. Kaga wannan yana daga cikin manufofin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsara wanda sai daga baya tukunna sannan aka zartar da su.
Na'am.
To shugaba ya zama yana da manufa yana da matuƙar muhimmanci. Kaga a zamanin halifofi shiryayyu, daga cikin manufarsu shine a kiyaye addinin musulunci ya zama ya tabbata ta dukkan ɓangarorinsa.
Na'am.
Shi yasa Sayyidina Umar a matsayinsa na babban mashawarci kuma babban mataimaki ga Sayyidina Abubakar, yana ganin an fara kashe makaranta a cikin yaƙi, ya zo wajen Sayyidina Umar ya ce, ya zo wajen Sayyidina Abubakar ya ce lallai ya wajaba a tattara Alƙur'ani guri guda. Saboda haka Sayyidina Abubakar ya ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya gamsar da shi cewa babban manufa shine kiyaye addini, idan kuma ba a tattara Alƙur'ani guri guda ba to Alƙur'anin nan za a iya rasa wani ɓangare nashi. Saboda haka dai a taƙaice Musamman yadda shekaru suke 'yan kaɗan, manufa tana da matuƙar mahimmanci ga shugaba.
Na'am. Mm.
Abu na biyar shine ɗaukar mataki idan aka yi laifi.
Na'am.
Yana da matuƙar amfani ya zamanto cewa shugaba duk sanda ya ga an yi laifi ya ƙoƙari wajen ya ga an ɗau mataki.
Gaskiya ne.
Saboda idan ya zamanto aka bar abu sakaka, to mutane za su ci gaba da yi.
Mm. Na'am.
Kaga daga cikin matsalolin da muke da su a ƙasanmu shine za ka ga sai dai a nuno maka masu laifi, amma yawancinsu ba a hukunta su.
Mm. Mm. Ƙwarai. Tabbas.
Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ga wani mutum, ya samu labarinsa kuma cewa yana bin ayoyi masu rikitarwa a ƙur'ani yana sawa mutane shubuha. Saboda haka Sayyidina Umar ya sa aka kira shi, ya tambaye shi, ya ce masa, me sunanka?
Mm.
Ya ce sunana Abdallah Sabiq. Ya ce ni kuma sunana bawan Allah Umar. Sayyidina Umar ya samu tsumagiya ya dinga zuba masa aka har sai da kanshi ya jini.
Na'am.
Sai ce da Sayyidina Umar duk shubuhar da take kanshi ta fita.
Shi kenan.
Sannan Sayyidina Umar ya ƙyale shi.
Ƙyale shi. Na'am.
Cikin abin da bana mantawa shine a shekara ta 2007, a lokacin yana ɗalibi a Madina, akwai wani mutum da suna ɗiban zuma da abokinsa, kawai sai ya harbe shi, ya harba abokin nashi.
Mm. Mm. Na'am. Subhanallah. Mm.
To tunda shari'ar musulunci ake, sai aka ce to za a jira yaran mutumin, akwai waɗanda ba balagaggu ba, sai sun balaga sai a tambaye su ko sun yafe ko ba su yafe ba. So shi kuma aka sa shi a kurkuku.
Na'am.
Ana cikin jiran waɗanda ba su balaga ɗin ba bayan an yi shekaru, sai kuma a cikin balagaggun wani shi ma sai ya mutu. Sai aka ce to shi ma haƙƙinsa ya tashi ya koma kan yaran shi, don haka sai an jira yaransa sun balaga.
Yes. Wai.
Sai da mutumin nan ya shekara 20 a kurkuku, dukkansu kuma suka girma suka ce ba su yafe ba.
Inna lillahi. Da haka za a zantar mai da hukunci na ina.
Eh, to a kan idona aka ciro shi, aka zaunar da shi a fili, aka sare nan ɗinsa, nan da nan ya mutu.
Mm.
Aka tsayar mai da haddi.
Na'am.
Akwai wani da yake kusa da ni ya faɗi ya suma saboda tsoron ya ga an yi kisa a gaban shi.
Saboda tsoron ya ga an yi kisa a gaban shi. Mm.
To kaga wannan Malam Umar da ya faɗi ya suma, idan da a ce za ka ɗauki takobi ka bashi, ba zai kashe wani ba.
Ba zai kashe wani ba. Ai shi kenan malam, shi an riga an laƙana mai babban darasi.
Yawwa, yawwa. To kaga wannan yana daga cikin hikimomi na ɗaukar mataki idan aka yi laifi. Shi yasa Annabi Sulaiman da ya zo bai ga huda-huda ba, ya ce lau azibannahu azaban shadidan aw la azbahannahu aw la yatiyanni bi sultanin mubin.
Wala kun fil qisas haya. Na'am. Mm. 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 Aw la ya'tini bi sultanin mubin. Na'am.
In dai huda-huda kuwa ban gan shi ba, to ko na yanka shi ko na mai azaba ko kuma ya zo min da wata hujja wacce take mai ƙarfi.
Mhm. Mm. Akan fitarsa kenan da yi.
Eh, akan fitarsa.
Kaga yanzu sauran tsuntsaye za su ji ba halin ka tafi yawo haka kawai.
Yawwa, za su shiga taitayinsu. Yawwa, yawwa.
Na'am. Na'am.
To saboda haka a taƙaice yana da matuƙar mahimmanci ya zamanto cewa duk sannan aka samu wani sakaci a ɗau mataki.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm.
Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, wasu suka ce sun daina ba da zakka. Sayyidina Abubakar ya ce sai ya yaƙe su saboda haƙƙi ne, kuma Allah baya raba tsakanin zakka da sallah a gurare da yawa.
Na'am. Mm. Na'am.
Ina fatan mun gane.
Na'am malam.
Saboda haka ɗaukar mataki idan aka yi laifi, wannan wani abu ne wanda yake da mahimmancin gaske.
Mm. Na'am.
Ba a taɓa samun mutane da yawa sun kashe mutum ɗaya ba sai a zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu.
Mhm. Na'am.
Saboda haka akwai wata mace tana da kwarto, to sai ta ga yaron mijinta ya fahimci abin da suke, sai ta kashe shi ta ɓoye gawar shi.
Mm.
Saboda haka ta haɗa baki da ita, suka taro da ita da mijinta da ita da kwartanta su huɗu suka kashe yaron. Saboda haka Sayyidina Umar radiyallahu anhu da ya bincike ya tabbatar, sai ya kashe su su duka.
Mm. Na'am.
Ya ce inda mutanen Sana'a a garin Yaman dukkansu za su taru akan kashe wani, ya ce duk da sai na kashe su.
Mm.
To kaga wannan mataki ne ya ɗauka, saboda in ba a ɗau wannan matakin ba, duk mutumin da yake jin haushin wani sai ya haɗu da wasu, sai a zo sai a yawa ya rarrabu, yawa, sai dai a yi diya.
Sai ya haɗo kai da wani. Na'am. Sai a ce jinin shi ya rarrabu, sai dai a yi diyya, sai dai a yi kaza.
To amma Sayyidina Umar shi ya fara fito da wannan sunnar Cewa in mutane da yawa suka haɗu suka kashe mutum ɗaya, to duka a hallaka su.
Mm. Na'am. Na'am.
Abu na shida shine kada shugaba ya raina wanda zai amfana da shi.
Mm. Na'am malam.
Za a ga daga cikin mushkilolin da muke da shi a shugabanci shine da yawa manyan mutane ake neman shawararsu.
Mm. Ƙwarai.
In shugaban ƙasa ne, zai dinga neman shawarar ministoci, zai dinga neman shawarar council da sauransu.
Mm. Mm.
Ba zai zo ƙasa-ƙasa ya nemi shawara ba. Wanda kuma wata shawarar ba za a same ta ba sai a ƙasa-ƙasa.
Allah ya
To yana da kyau shugaba kada ya raina wanda zai samu ilimi ko kuma zai samu wata ingantacciyar magana daga wajen shi.
Na'am.
Kaga alhuda-huda tsuntsu ne ɗan ƙarami.
Mm.
Amma ya ce da Annabi Suleiman, "Ahattu bi ma lam tuhit bihi." Ni fa na gano abin da kai baka gano shi ba.
Waji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin. Na'am.
Ka gani?
Wai. Na'am.
Yawwa.
Gashi annabi yana matakin annabin Allah, masani, jagoran al'umma, amma tsuntsu mai mulkin duniya, amma tsuntsu ya ce
Eh. Yawwa. Yawwa, kuma mai mulkin duniya duka. Amma alhuda-huda ya ce, "Ahattu bi ma lam tuhit bihi."
na'am.
Ni na san abin da baka sani ba. An ce a wani kamfani na Japan wani mutum ya je ya ce a ƙera mai mota ta gani ta faɗa wacce ba a taɓa ganin irinta ba.
Mm. Na'am.
Shikenan injiniya ya zana, aka ƙera mota. Saboda haka bayan an gama ƙera mota, sai injiniya ya kira abokansa, shi ma mai kamfanin ya kira mutanensa don a zo a ga mota.
Mm.
Saboda haka da aka zo aka gama ganin mota, sai aka zo za a fitar da motar daga garejin da aka ƙera ta.
Mm.
Amma sai aka ga ta wuce girman ƙofar da kaɗan.
Mm. Na'am.
Sai ake ta tunani ya za injiniya ya ji kunya saboda bai kula da yanayin ƙofar garejin ba kafin ya zana mota.
Mm. Mm.
Saboda haka sai magini a kamfanin ya ce ba matsala, a ɗan fasa ƙofa a fitar da ita, shi zai gyara gurin. Mai kamfanin sai ya nuna bai ji daɗi ba.
Mm. An ja ƙaramin asara.
Shawarar ba ta masa ba.
Na'am.
Sai mai fenti ya ce shi kuma a ɗan ƙuga motar a fita da ita, abin da ya ƙuje na fentin zai gyara.
Zai. Mm.
Shi kuma mai motar sai ya nuna rashin jin daɗinsa. Akwai wani mutum mai shara a kamfanin yana gefe, sai ya matso ya ce, na ji ku kuna ta shawara akan wani abu, kuna tattaunawa. To in babu damuwa, ni ina da shawara da zan bayar in za a amsa.
Mm.
Kamar ba za a amsa ba.
Mm. So ganin cewa mai shan.
Sai aka ce mai shara ne kuma ba kowa ba ne, ba mai ilimi ba ne.
Mm.
Can kawai sai aka ce a ba shi dama ya faɗi shawararsa. Sai ya ce abin da nake gani, tun da tseren ba shi da yawa, me zai hana ba za a rage iskar tayan motar ba?
Taya. Shikenan. Sai ta in sai a ƙara.
Alabashi in an fita da ita sai a ƙara iska.
Shikenan.
Suka yi ta mamaki. Haka kuwa aka yi, kawai aka rage iska aka fitar da ita, sai da aka ƙara masa girma.
Ta fita. Na'am.
To kaga wannan yana nuna maka cewa kenan ana iya samun wata hikima ko shawara a wajen mutumin da ba a zata ba.
Shawara ko Ƙwarai. Na'am.
Yanzu akwai sahabi Al-Hubab bin Munzir, na san da yawa daga cikin masu sauraro ba su taɓa jin sunan wannan sahabin ba, saboda ba shi daga cikin sahaba Annabi sallallahu alaihi da suka shahara.
Na'am. Da suka shahara, na'am.
Annabi sallallahu alaihi ya tsaya a wani waje, sai Al-Hubab bin Munzir ya ce masa, nan gurin da ka tsaya ra'ayinka ne ko wahayi ne?
Mm.
Sai ce gaskiya ba wahayi ba ne, ra'ayinsa ne. Sai Al-Hubab bin Munzir ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadha laysa bi ra'ayin, bai kamata ka tsaya a nan ba. Annabi sai ya janye. So kaga Malam Umar, wannan yake nuna maka cewa kamar yanzu matsalolin da muke da su a ƙasar nan na tattalin arziki da na tsaro, inda a ce shugabanninmu za su dinga jin ra'ayin al'umma na ƙasa-ƙasa, wasu abubuwan za a iya magance su cikin sauƙi.
Na'am. Mm. Gaskiya ne. Na'am.
To amma sai ya zamanto kullum waɗannan na kusa ɗin nan su za a yi ta jin bayanai daga wajensu.
Su ne. Eh, wani lokacin wannan sai kaga da yake abu ne ake wasu wanda suka mafati hidima ake ba da dama a ba su ko special A ko mai ba da shawara babba ko ƙarami mai ba da shawara.
Eh, advisor. Eh,
Wani ma a hakan bai wuce sau ɗaya ko sau biyu zai ga shugaban ƙasa ba.
wani ma bai taɓa ganin shi ba.
Ba ma kawai shi dai ana ba shi albashi yana jin daɗi, in an zo sunan shi za a ƙara SA shikenan.
Eh, yawwa, saboda ya kuma taimaka wa jam'iyya. To gaskiya yawwa, shi yasa daga cikin shugabannin soja da aka yi a Najeriya akwai wanda aka ce wani lokacin wajen sajan ma yake zuwa ya nemo wasu labaran.
Jami'a to kaga sai an haƙura da. Mm.
So duk lokacin da ya zamanto cewa shugaba Yana neman shawarar na ƙasa ƙasa, abubuwa da yawa za a iya warware su.
Malam, da ba da daɗewa ba a irin manyan gidajen rediyo na ƙasa akan samu masu jagorancin al'umma su zo a yi irin su shirin hannu da yawa maganin ƙazamar miya, wancan ya faɗa.
Mm. Mm. Eh.
Ana iya samun marasa da hankali su yi abin da ba daidai ba, amma mafi yawa malam abin mamaki mutum ne zai sa ɗan kuɗinsa a waya ya bugo ya faɗi maganar da duk zaman da ake a majalisa za a yi wata ana zama a majalisa duk sati sai an zauna, amma ba a faɗi ra'ayi da ya kai nashi ƙarfi ba, ko kuma an kasa ittifaki akan.
Mm. Ba a samu wannan yawwa. To malam in dai tsuntsu zai san abin da Annabi Suleiman bai sani ba, ai kaga wannan yana nuna maka babban darasi ne.
Gaskiya ne.
Abu na gaba, Malam Umar, shine tabbatar da abu kafin zartar da hukunci.
Na'am malam. Na'am.
Ba a son shugaba daga zarar ya ji abu ya zartar da shi.
Mm.
Ya kamata ya tabbatar da abin kafin ya zartar da shi.
Mm. Nazari. Mm. Na'am.
Saboda haka shi yasa kaga shi Alhuda-huda da ya zo ya gaya wa Annabi Suleiman cewa ya samu wata mace wacce take yin bautar rana, bai tura sojoji ba, bai ce a je a kamo ta ba, cewa ya yi sanan zuru a sadakta am kunta min alkadhibin.
Gaskiya ne.
Za mu yi nazari mu duba mu gani shin abin da ka faɗa gaskiya ne ko ƙarya ne.
Mm. Na'am.
So duk mutumin da yake jagoranci daga zarar ya ji abu zai zartar da shi, zai zama maƙaryaci, zai kuma yi nadama, musamman irin yanzu da muke da social media.
Subhanallah. Gaskiya ne. Media ƙwarai.
Akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wanda na tabbatar wasu daga cikinmu za su fi magabata saurin fahimtar wannan hadisin. Shine da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin mutum ya ƙarya fata bulugul afaq. Mutum ya ƙarya nan da nan ta isa sassan duniya.
Ta cika duniya tabbas.
Wani daga cikin magabata zai ta mamaki ta yaya ana tafiya da raƙumi.
Mm. So, babban musuminsu shine a shekara sau ɗaya an haɗa a hajji.
Eh, yawwa, eh, in an haɗa haji.
Shi ma tun a wancan lokacin ba lalle ba ne ma a ce akwai 'yan Sin da 'yan Afirka da yawa.
Yawwa, yawwa, yawwa.
Galiban ma 'yan Jaziratul Arab ɗin ne suka fewa da kowa ba.
Kuma kowa ba zai haɗu da kowa ba. Yawwa, yawwa.
Amma a yanzu kam ana ai ana.
To amma yanzu misali kaga gashi nan daga ka rubuta abu a social media zai yi.
Mm. Media ya tafi ƙwarai.
So yana daga cikin abin da ya wajaba ga shugaba, musamman yadda muke da jam'iyyu na hamayya, kar idan aka kawo maka labari ko bayani daga ɓangaren da kake tunanin na hamayyarka ne, kai saurin ɗaukan mataki.
Mm. Mm. Mm.
Yana da kyau ka sa kwamiti ka tabbatar da wannan abin kafin ya zamanto cewa ka ɗau mataki.
Mm.
In ba haka ba kuma mutum zai iya yin nadama kuma zai iya yin kuskure.
Mm.
Kuma daga cikin abin da yake da alaƙa da wannan shine yana da kyau mutum ya sani cewa daga sannan aka zaɓe shi, da wanda suka zaɓe shi, da wanda ba su zaɓe shi ba, da 'yan jam'iyyar shi da waɗanda ba 'yan jam'iyyar shi ba, dukkansu sun zama ɗaya da shi, babu bambanci.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Mhm. Na'am. Na'am. Gaskiya ne. Na'am malam, Allah ya saka da alheri.
Wani lokaci Abu Musa al-Ash'ari ya zo ya ƙwanƙwasa ƙofar Sayyidina Umar radiyallahu anhu, ya nemi izini har sau uku ba a buɗe masa ba.
Mm. Na'am. Mm.
Saboda haka da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya fito sai bai gan shi ba, sai sa a nemo shi. Saboda haka da aka nemo shi sai yake ta mamaki yadda ya zo ya nemi izini kuma ba a ba shi dama ba kuma ya tafi.
Ba a ba shi dama ya shigo ba.
Sai ce ai abin da ya sa ya tafi shine ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alistizanu thalathan fa in udhina laka wa illa farji. Ana neman izini ne su uku, in an baka izini, in ba haka ba sai ka koma.
Na'am.
Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ce dole sai ka kawo min wanda zai tabbatar da cewa ka ji wannan maganar daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka Abu Musa al-Ash'ari ya tafi taron mutanen Madina har sai da aka samu Abu Sa'id al-Khudri ya ce ya ji wannan bayanin, amma Sayyidina Umar da ya ce in ba a samu ba sai ya ladabtar da shi.
Na'am. Ya ji.
To kaga wannan shi yake nuna mana cewa shugaba yana buƙatar ya tabbatar da abu kafin ya zartar da hukunci.
Da hukunci. Na'am.
Yanzu kaga shekarun baya kaɗan aka ƙirƙirar wa shugaban ƙasa amaryar da zai aura, aka yi kati da gurin da za a ɗaura aure, kuma duka ƙarya ne.
Mm. Mm. Ɗaura aure. Gaskiya ne tabbas.
Labarin kwata-kwata ma bai ma inganta ba.
Na'am. Bai inganta ba. Ƙwarai tabbas. Na'am.
Yawwa, to don haka shi yasa kamar yadda aka kawo irin yadda duk lokacin da abu ya faru magabata daga cikin shugabanni sai sun yi bincike sun tabbatar da labarin.
Mm. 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 Na'am. Mm.
Sayyidina Umar radiyallahu anhu an kawo ƙarar Sa'ad bin Abi Waqqas akan cewa baya adalci, baya abin da ya kamata shugaba ya yi a lokacin da ya sa shi gwamna a Kufa.
Yana gwamna kenan. Na'am.
Kaga kwamiti ya sa aka tabbatar da abin.
Mm.
Yawwa.
Na'am, Allah ya saka alheri.
Abu na gaba daga cikin siffofin shugaba shine idan aka kawo mai abu, to ya yi shawara da waɗanda suke tare da shi.
Na'am malam. Mm. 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 Ba kawai ya fat kawai ya faɗi ra'ayi ko ya yanke.
Yawwa, ba kawai ya zama diktaturi ba, ya wajaba ya nemi shawara.
Mm. Na'am.
Kaga wannan ma akwai shaƙi sa Annabi Suleiman.
Mm.
Lokacin da aka jefa mata wasiƙa, sai ta ce, ya ayyuhal mala'u aftuni fi amri ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun.
Mm. Ƙwarai. Ƙwarai. Na'am.
Ya ku council ɗina, ku bani shawara, ni ba abin da zan yanke sai tare da shawararku.
Ƙwarai.
Duk lokacin da shugaba ya zamanto yana neman shawara, to akwai fa'idoji da yawa da zai samu. Na farko, zai yi wuya yi kuskure.
Ke
Saboda idan wancan ya kawo, wancan ya kawo, wancan ya kawo, ƙarshe za a isa zuwa ga ra'ayi wanda yake makatarci.
maka na'am sosai.
Sannan na biyu, duk lokacin da shugaba yake neman shawara, to zai samu biyayya al'umma, saboda za su gane cewa tare suke mulkan mutane.
Mm. Mutane. Ok, gaskiya ne.
Yawwa, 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 tunda duk tare muke, da ra'ayinmu ake yin shugabancin nan.
Ba wani ƙyashi ko a ma yi mai juyin mulki ko kuma ƙwarai ko a bayan adawa like tunda tare ake yi. Mm. Aƙalla shi mutum ma zai ji natsuwa a ran shi cewa in mun ga abin da yake daidai muka faɗa za a yi, ko kuma in an kawo shawara muka ga cewa shugaba zai tafi da mutane akan kuskure muka ce a dakata za a dakata, sai ya ji kamar shi ma da shi ma jagora ne a cikin al'umma.
Yawwa, yawwa, yawwa,
Na mana kuma wannan zan ce ai tun ma lokacin magabata har ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akan fursunonin yaƙin Badar ya nemi shawara akan abubuwa da yawa.
eh, yawwa. Kafin nan ma Allah da kansa ya umarce shi ya dinga neman shawara, wa shawirhum fil amr.
Na'am. Wa shawaruhum fil amr. Na'am.
Ka gani?
Na'am.
Saboda haka idan mutum yana neman shawara, duk sannan aka ci nasara ba zai ji alfahari ba, saboda ya san ra'ayiyyukan mutane ne suka tattaru suka kai zuwa ga wannan abin da yake daidai.
Mm. Mm. Na'am. Malam da kuka ce na'am, da kuka ce fa'ida malam, sannan zai iya gano kaifin ƙwaƙwalwar al'ummar da yake tare da su.
Eh,
Idan ya zamanto wani lokaci kawai su ma da ke da kasu ko kuma wasunsu shawarar da suke ba da kullum ta a shiga dawace, to zai san wani matsayi zai aje su ko kuma ya sanya za a iya ƙara musu ilimi don su tadda ragowar, duk da dai akwai fadlullahi yutihi man yasha.
haka ne. Zai ajiye su, eh. Eh, eh, haka ne.
Wannan ma zai ko da naɗi zai yi ya san cewa wane yana da rauni ta wajen kaza bai kamata in naɗa shi ba, ko kwamiti zai yi a bincike zai ce to wane fa an nemi shawara akan tsaro kullum maganar shi kala ɗaya ce kuma ba ta ba da ɗa mai ido, ba ta ba da ma'ana.
Ba ta ba da ma'ana, eh.
Na'am malam.
Wannan yana da mahimmanci. Daga cikin siffofin da ake so jagora ya siffanta da su shine taƙaita magana.
To.
Ba a son jagora ya zama mai yawan surutu, ko irin yadda ake kaga wai da wani filin a faɗa a cika, a dinga faɗan ayyukan da shugaba ya yi da na ƙarya da na gaskiya.
Mm. Mm. Mhm.
Ana so shugaba sai dai a dinga ganin aiki a ƙasa, amma ba a son shi da yawan surutu.
A ƙasa. Na'am. Mhm.
Yanzu ka kalla Annabi Suleiman, ka ga lokacin da zai rubuta wa matan nan wasiƙa, layi ɗaya ya rubuta.
Mm.
Kawai Bismillahir Rahmanir Rahim, Allah ta'alu alayya wa atuni muslimi.
Wato.
Shikenan, iya wasiƙa kenan.
Na'am.
Ba wani daftari.
Mm.
Saboda duk lokacin da shugaba ya zama mai yawan magana, wannan rubutun zai zama ba zai ma iya karanta shi ba. Za a ga an miƙa wa shugaban ƙasa wani daftari wajen shafi 500. To da yaushe zai karanta?
Ba lokaci.
To ana so shugaba da waɗanda suke taimaka masa su zama masu taƙaitacciyar magana.
Mm.
Malam, kai ka rayu a Sudan, ni kuma na rayu a Saudiya. Za ka ga irin ƙasashen da suka ci gaba.
Na'am.
Wala irin wannan manyan gadoji da manyan tituna, in aka gama su ko mai unguwa ba zai zo ya buɗe ba.
Gaskiya ne tabbas.
Kawai daga zarar an gama za a ci gaba da bi.
Shikenan. Bi kawai ƙwarai.
Amma nan sai an ta yayatawa, an ta kaza.
Mm. Taron manema labarai, taron kaza.
Kuma waɗannan abubuwan fa da ya yi fa duk da kuɗin al'umma ya yi, ba wani burgewa ba ne.
Na'am. Mm. Gaskiya ne.
So yana da kyau shugaba ya zama maganganunsa taƙaitattu.
Mm.
Ba a son shugaba ya zamanto yana surutu da yawa.
Mm.
Kaga dai kawai Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai yawan rahama mai yawan jinƙai.
Na'am.
Allah ta'alu alayya, kada ku mun girman kai.
Na'am.
Wa tuni musulmin, ku zo kuna masu miƙa wuya.
Na'am.
Shikenan.
Na'am. Gaskiya ne.
Yawwa.
Na'am.
To, abu na gaba Malam Umar shine kwarjini da cika ido.
Na'am malam. Mhm.
Ana son duk wanda zai sa
Na'am. To yana ganin malam saboda yanayin lokaci bari wannan sifa sai mu batta a zama na gaba mai zuwa insha Allahu, a siffa ta kwarjini da cika ido.
insha Allah ta'ala.
In wa masu kallo abin da suka kenan a zaman mu na yau, da fatan za ku biyo mu insha Allahu a zaman mu na gobe domin jin ɗoriya a cikin wannan shiri. A madadin shi Dr. Jamilu Yusuf Zarewa, malami a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Kaduna da ke Zaria a Tarayyar Najeriya, sai kuma abokanan aiki tun daga Abdullahi Umar da ke ɗaukan hoto da dukkanin wanda suka bada gudunmawa, musamman masu tacewa da masu kula da ɗakin yaɗa shirye-shirye. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.